بسم الله الرحمن الرحيم, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu ikon ganin dawowa wannan majalisi mai tarin albarka bayan hutu da muka samu da tsawon kwana 3 don gabatar da wa'azin goron sallah da wannan shekara. Da fatan Allah ya dace da mu, Allah ya samu mu a sa'a inda muka faɗi, Allah ya amsa mana alfarman Annabi Muhammad. A muna nan cikin babban littafi ta Sheikhul Islam Imam Malik, littafin da kuma Malik, a kitab na 19, na 11 afwan, shi ne kitabu salatil khawf, inda yau za mu shiga bayani akan salatul khawf. Malam ce babu babi na farko shi ne babu salatul khawf. Malam ce cewa wa tabi Yahya Malik an Yazid ibn Ruman an Salih ibn Khawwat عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاب صلاة الخوف أن طائفة صفت معه وصفت طائفة وجاه العدو, فصلى بالتي معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا وصفوا وجاه العدو. وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت من صلاته ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imam Yahya, ko mu ce babban almajirinsa shi ne Ubaidullah Laythi, ya karɓo wannan hadisi daga Imam Yahya. Imam Yahya ya karɓo daga Sayyidina Imam Malik. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya karɓo daga Yazid ibn Ruman. Shi kuma Yazid ibn Ruman ya karɓo daga Salih ibn Khawwat. Shi kuma Salih ibn Khawwat ya karɓo daga wanda ya salla da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za ta yi riqa, wato wata rana da suka yi sallah, ranar lokacin da aka yi gazwace riqa, sun yi ne salatul khawf, sun yi sallan tsoro, ana kiran shi salatul khawf, sallan tsoro. La bala ya ce anna qa'imatan saffat ma'ahu wa saffat qa'imatun wijah al-adu. Yace na ga wasu mutane daga cikin zaratan kwamandojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun zo sun yi sallah a bayan Annabi Muhammad, wasu kuma suna filin daga suna dafan abokan gaba, su kuma waɗannan suna sallah. Wajen ake ta'ifatul ukhra, daga nan kuma sai wata jama'a suka zo, fa salla bihim raka'a, zo Allah ya salla raka'a ɗaya da su, allati baqiyat min salatihi, wanda ta haka ne a fa salla billati ba'u raka'atan. Yanzu Allah sai ya salla da wanda suke tare da shi, waɗancan kuma suna bakin ta algaga. Sun ba sabata qa'iman, da ya salla raka'a ɗaya, kaga matafiya ne ai suna yin salatul qasr ko? To sai ya zama da mene, sai manzo Allah ya salla raka'a ɗaya da su. Bayan ya gama ɗayan sai ya tsaya a tsaye. Shi ne da malam ke ce mana wa sabata qa'iman, kuma sabata qa'iman, kaga na sai ya tsaya a tsaye wa atabbu li anfusihim, tun da kaga ya tsaya ko sai suka kare shi raka'a ɗayan. Sun man sarafu, ko wannan sai ya sallama ya juya, fasafu wijahal adu, sai suka je suka ɗauki suka karɓa waɗanda wanda suke fagen faman, su kuma suka zo. Wajen ake sahibatul ukhra, wasu jama'a suka zo daga cikin wanda suke da su suke gadi, su kuma suka zo, fa sallu bihim, fa salla bihim raka'a. Manzo Allah ya salla raka'a cikon raka'a shi da biyu kenan ko?
Da waɗannan mutanen allati baqiyat fi salatihi, wato raka'a ɗaya da ta ragu daga cikin sallarsa. Thumma sabata jalisan, sannan manzo Allah ya zauna a zaune, wa atammu li anfusihim, su kuma suka shigo raka'a ɗaya da ke kan an gane? Daga nan thumma sallama bihim, daga nan sai manzo Allah ya ce assalamu alaikum, sai ya zama da kowace ya samu sallah. Ina ba ta fahimta. Wannan shi ne ƙira'a sahihiyya ta wannan hadisi. Amma idan muka koma ƙira'a manhajiyya, azhariya, bakariya, to za mu ga abubuwa da dama suna bayyana a ciki. Na farko dai shi kanshi salatul khawf, wannan sallah Qur'ani ya yi magana a kan cikin suratul Nisa. Fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأسلحتكم فيميلون عليكم فتحية zuwa ƙarshen aya. In ka ɗauki wannan tun daga kan wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun ma'aka, duk abin da ake magana a wannan za ka same shi a wannan aya. Kenan Qur'ani ya yi bayani, ga shi kuma ya zo a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aikace. To ya malamai suka fahimce shi? Daga cikin malamai magabata akwai Ibnu Majishun, daga cikin min sadatuna al-Malikiyya ridwanullahi alaihi. Shi na ganin hada yin salatul khawfi sai a hali na habar, bi ma'ana a hali na habar ba za a yi ba. Wato lokacin da mutane suke zaune a gidajensu ba za su yi salatul khawfi ba ko da wani hali suka shiga. Bai dai dalili ya ce a sai a hali na tafiya, domin Allah yana cewa wa idza darabtum fil ardi, in za ku tafiya nesa, to don haka ba qabta lahum sala. Wannan fahimtar shi ke kenan ya yadda ayin salatul khawf, amma ba a halin mutum yana zaune a gida ba, sai in mata ne ko da ta kama sannan ku. Amma tun misali ka kaddara sai aka zo aka sa kaji da shauran irin waɗannan, an sa jami'an tsaro, an hana shige da fita, an wane ne, duk ba zai sa a salatu khawf. A fahimtar ne Ibn shi Allah allama babban malami a musulunci Abu Yusuf da littafin Al-Kharaj da Muhammad ibn Hasan Shaybani, waɗannan ana kiransu sahiba Abi Hanifa. Sahabbansa ne, aminansa ne, kuma almajiransa. Guda biyu da su suka taimaka suka sana'anta fikihun sai na Abu Hanifa, da Abu Yusuf da Muhammad ibn Hasan Shaybani. Daga cikinsu akwai Ibrahim ibn Ulayya, daga ciki akwai Imam al-Muzani. Waɗannan su sun tafi cewa a sallan ba gaba ɗaya salatul khawfi khususiyya ce ta Annabi Muhammad, daga kan shi ba a ƙara yi ba. Daidai dalili suka ce a Qur'ani ya ce wa idza kunta fihim, in kana cikin su, yanzu ina cikin su, ina cikin ku ne? Sun ce wannan bamirin shi ne ya hada. Allah malamai suka ce zai ba zai yi ba. Wannan fahimtar ku ne, amma jumhur sun kaurace ma wannan fahimta ba, duk da kuna cikin bijiman malaman musulunci. Dalili kuwa shi ne, idan kuna lura da cewa idan Alƙur'ani ya ce wa idza kunta ne, Allama Abubakar ibn al-Arabi, babban malami da mazhaban Imam Malik, malami a musulunci, ya ce ba abin da ake nufi kenan ba. Ko da aka ce wa idza kunta fihim, wannan ambatan annabi da aka yi zukira li bayanin hukmi la li wujubi. An ambaci manzon Allah ne duk bayanin hukunci, ba wai dan yana cikin su ba. Yace dalili kuwa, idan ka kalli ayan gaba ɗaya ba ta da alaƙa da wani abu wanda ya saba ba haƙiƙanin yadda shari'a ta yi. To don haka kuwa wannan zamirin an faɗe ne da kamar Allah ya yi da so ne ya gaya mana Watan yadda hukuncin nan yake, in al'amari ya zama haka, faf'al bihim ya Rasulullah bi fi'lika, fa inna al-fi'la bil qawl bil amal aqwa min al-qawl. Kamar inda kamar nasi yana so ya ce in dai har haka ne, to aikata musu salatul khawfi da kanka ya Rasulullah, domin aikin da manzon Allah ya yi da kanshi ya fi ƙarfi a shari'a fiye da wanda aka faɗa. Wannan Alƙur'ani ya faɗa, shi ma ya faɗa, kuma gashi ya aikata. Ina fata an fahimta. Lillahi wa inna ilaihi. Ina fata wane ne wannan?
Waye da Allah? Ya fara da Allah.
An gane kenan kamar shari'a yana so ya gwada mana aikin da manzon Allah ya yi da kansa ya fi wanda ya zama da an faɗa ne, shi yasa sai aka kawo wannan. Idan ka duba babban malami a musulunci, a shi ne Abubakar ibn al-Arabi, babban malami muhaddis, malamin hadisi, yana da sharhi Muwatta, ana kiran littafin sa al-Qabas. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi salatul khawfi so 24 a rayuwa, amma guda 16 shi ne ya fi inganci, amma bai faɗin mana 16 ba a cikin al'amar. Sai babban malami al-Hafiz al-Iraqi a cikin sharhin Turmidi ya faɗa, ya ce haka ne, amma duk da wasu ruwayan suna shiga wasu ne a cikin da ya faɗa ya kawo shi ya ambace su, ya ce sai dai ruwaya idan an samu ikhtilafin riwaya, sai mutane wanda ba su fahimta da ba sai su koyo akan cewa shi ma wani riwaya ne mai zaman kai shi. Sai da idan ka duba mai littafin sahibu littafin al-Huda, shi sai ya kawo ya ce duka duka riwayoyin shida ne, saɓanin yadda suka zo, shi yasa ake tabbatar da wannan. A nan ne al-Hafiz amirul mu'minin fil hadith Ibn Hajar rahimahullah ya ce wannan shine abin da yafi inganci, wato mai shirin wanda aka dinga ruwaito shi da fuskoki daban-daban, shi ne yasa har wannan adadin ya kai ga haka. Ina fata an fahimta. La wannan da mutaqaddimun da mutaakhirun fa, su ba mutaakhirun fuqaha irin su babban malami a musulunci, muftin duniya, الشيخ يوسف القرضاوي حفظه الله ورعاه. Wannan bawan Allah shi na ganin daga cikin ijtihadin shi, shi na ganin salatul khawfi ba an gaba, ce ba sai an ƙara yi ba, an riga an yi. Yace domin me da ana yaki ne da doki ɗaya da mene da takobi, in an zo za ka ji in an wannan, to yanzu da dabba ba ana yi ne da jigida da jirage da iska, ko kuma kuna yin sallah kawai a watsa muku a watsa muku kai, ko kuna da insha Allah sai a watsa muku kan, sai a watsa muku iskan guba. Yace to in dai an haka ne, idan har hikimar shari'a ta sa saboda ai tsari ne, to yanzu duniya tunanin su yayi nisa an wuce irin wannan. Don haka shi na ganin salatul khawfi ga to amma wannan fahimta ta irin zaki ya bi irin fahimtar kamar ya haɗa fahimtar Ibn Majishuna ne da irin su Abu Yusuf da Imam Muzani da Abu Hasan Shaybani, sai ya fitar da nashi fahimta. Amma duk da haka wani lokaci hali ta rayuwa zai iya sanyawa. Misali, a halin da mutanen Najeriya ko arewacin Najeriya ta kasance kwanaki Boko Haram, Allah ya ba da maganin su ya ƙara mana da su. A wannan lokaci an kai ba ni na yi wani sallah ba ta zama salatul khawfi ba, amma kanwar ta ne. A Yola, mun je Yola, mun shiga cikin Jimeta da kwana 2 da tashin wani bam a cikin kasuwa. Za mu limamin da muke sallah da shi a cikin garin Yola, wani anguwa, wani layi ana kiran shi Bafiya, amma ni ba ni daga ciki, zama ne dai ya kai mu nan.
Za ka ga limamin da ba za ku fito da gida da shi ku gaisa ku komi, amma muna zuwa ƙofar masallaci sai a tsaye da shi, sai an tsaka ba miki abin binciken. Kuma da zaran an tada sallah ku za ku tsaya ku yi gadon su. Ku za ku tsaya ku yi gadon su. Sai an gama sai kuma su kuma su zo su yi gadon su ku yi sallah. Haka muka yi ta sallah ala gasu. In kuma ka ce ba za ka yi wanda ba, to sai dai ka yi ta sallah a gida. To sallah a gida ko roƙon Allah bai yi ba. Kai ta kansu salawat a gida ba Allah bai yi shi ba. Ba Allah a masallaci yayi. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da wani lokaci in malamai suka kalla saɓanin fahimtar su sai ya zama rahma ga al'umma. Amma ba ana nufin asalin al'umma saɓani ne ba, a'a, asalin al'umma haɗin kai ake so. Domin Alƙur'ani ya yabi haɗin kai ne, ya zargi ne saɓanin kai, rarrabuwar kai. Ka gani, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida innamal mu'minuna ikhwa. Duk inda Alƙur'ani ya zo za ki yana ƙarfafa haɗin kai. Shi yasa duk inda maganar rabuwar kai ya zo sai Alƙur'ani na zargi shi. Kaji kawo wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Ka gani, kada ku rinka jayayya kuna wannan ku rarrabu ƙarfin ku sai ya rabu. Kaga musulunci baya buƙata. Idan ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kaga musulunci baya buƙatar wannan. Kenan asali ke idan ko har haka ya samu to hali ne ga ina fata an fahimta. To wannan dai ita ce abin da malaman musulunci suka kai suka dawo game da salatul khawf. Kila in da ba a yi a ƙasar inda yake, duk da ya bar ƙasar Misra ya koma yana rayuwa a ƙasar, to a yanzu sauran ƙasashen musulmi za su iya yi saboda lura da larura ta halin rashin tsaro da al'umma ke ciki. Ina ba ta fahimta, ko da ba ko za su zo ce wasu su gadin wasu ba, a'a, yanzu ne bakon su gadin abokan gaba, a'a, su gadin ƴan uwansu, masoyansu, ki sallah lafiya. Ko ba su ke da ba, ina ba ta fahimta. To wannan shi ne abin da salatul khawfi take ɗauke da shi da irin fahimci da fahimtar da malamai suka yi. Wannan hadisi Ubaydullah ne ya karɓo daga Imam Yahya. Imam Yahya ya karɓo daga wani babban bawan Allah ana kiran shi Yazid ibn Ruman. Shi Yazid ibn Ruman wane ne wannan tukunna? Laqa'ibul Islam. Yana daga cikin kabilan Banu Ali Zubayr, maula ne, bawa ne ko kace haji ko almajiri da Ali Zubayr. Sannan kuma ya rayu rayuwa mai tsawo, tarihi ne, domin ya rasu shi hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 130. 130 ya rayu a garin Madina. Allah shi kuma ya karɓo daga wane? An Salih ibn Khawwat amman salla ba'a Rasulillah. Allah shi wane ne Salih ibn Khawwat? Shi wannan Salih ibn Khawwat malamai suna jingina dangantakar shi yana komawa ga Zubair ibn Nu'man al-Ansari al-Badri. Shi wannan bawan Allah baban shi sahabin Annabi Muhammad. Sannan baban shi daga cikin alkhairin da Allah ya yi, Allah ya ba shi iko da shi aka je gasuwar Uhud, an yi yaƙin Uhud da shi. Wasu malaman ma suka ce baban shi ya je har yaƙi ya je yaƙin Badar. Sannan shi ba ya yi wafatin da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 40. Amman salla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma wannan Ibn Khawwat ya karɓo ne daga wani wanda ya salla ba tare da Annabi Muhammad. La, a malaman hadisi ka'ida shira'atul hadith za mu ce ba mu yadda ba waye shi. Ba wani abu mubhari a isnadi. Isnadi baya karɓar ibhami, domin sharadin ingancin hadisi dole ne ya zama muttasilin isnad, sannan ya zama an samu shi rawi ya zama zabitun, shi kuma zabitun al-fismihi Allah wala bai kun shadda wala mu'allala. Ba za a samu illa ba ko shi. To dan sai aka samu ibham, ba ɗaya daga cikin ba an samu ibham. Ibham ko nau'i ne ta inqita'in sanad. Allah me yasa Imam Malik ya kawo wannan? Allah malamai suka ce a shi wannan bawan Allah, wannan shi wannan kawwa wanda ya kallon. Wasu malamai suka ce a sayyidina Sahal bin Abi Hasba. Malamai suka ce a Bal Imam Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya cika ya tumbatsa da bincike, ya karanta littafai da dama, ya kai ya dawo, ya ce ya gano wanda wannan yake a cikin littafin shi at-Tahdhib da Imam Nawawi da Ridwanullahi alaihi. Imam Nawawi ya ce wannan Abu Khawwas din, shi baban wannan Khawwas din shi ne yake da to wane sunan baban Khawwas din? Da yawan malamai sun ce sunan shi Abdullah, amma mafi ingancin sunan shi a'a Salih ne bin Sa'ida al-Ansari. Ina ba ta fahimta. Allah duk malamai bai yasa saboda za su laƙano maka ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa duk ake kaiwa da dawowa, ba a yarda ba kada wani irin abu ya je ya shiga maka ka je ka ɗauki addini a hayaniya. Shi yasa sun suka ɓata dare suke kaiwa da dawowa wajen tantance ma al'umma daidai ne hakikanin addinin musulunci wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi kuma ya bauta wa Allah shi. La kaji babban malami. To ya ce wannan shine wannan Abu Khawwas din ridwanullahi alaihi yayi shi wannan ya ce za ta yaumin riqa, akwai gazuwa yaƙi da aka yi a wannan ana ce mata gazwatul riqa'i, tana daga cikin shahararrun yaƙi wanda aka yi. Ya ce to a fagen fama na wannan rana, duk da malamai sun ce saɓani wanda ya sa aka kira ta riqa, wasu malamai suka ce garin yana da irin kalo kalo ne mai kyau haka, sai tushbihu launin riqa, tana kama da wannan launin, sai aka kira ta da wannan. Ina ba ta akwai suka, amma dai wannan shi ne akrab Allah. Yace ina cikin wannan kawai sai na game ne salatul khawf, na game zuwa Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi salatul khawf. Allah to me yasa malamai da suka zo za su kore maganar waɗancan bijiman malaman da suka ce ba za a yi ta ba, kusuciya ce ta Annabi Muhammad? Sun kore da menene? Ai ba mu faɗa ba, mun dai faɗi fahimtar su, suka faɗi fahimtar su. Me yasa? Saboda abin da malamai suka lura, Allah ya za ku ce mana wannan hususiya ce ta Annabi Muhammad bayan san wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sahabban Annabi Muhammad? Sannan bai san sun yi ba manzo Allah ne ba a hadisi Malik bin Huwairith yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ko ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Kila irin wani ya zo ya ce a ai wannan yana nufin a salawatul khams ne, sai mu ce Allah kai ba ka da sina'atul usul. Wanda ke da sina'atul usul sai ya ce a wannan bi mafhumin lafi, wannan bi mantuqin lafzi kenan. Amma abin da ya gabata a kan hadisin bi mafhumihi, bi ma'ana ya ce mu sallah ko farafi ne ko na ila da ko suna ce ko wata iri ne dole a yi exactly irin yadda manzon Allah ya yi. Ba ka ce a iyakar ta sallar azhar ba, to kenan a sallar da aka koma da Allah kai na kai ta ko a ai ba zai yi ba. Ai manzo Allah dole ne ka biyayya a gare shi. Baka ji Alqur'ani yana gaya mana ba ne wa in tu'i'uhu tahtadu. Kai in ku je ku bi Annabi Muhammad, in kun bi shi ba samu shirya. Ina ba da an bayyana. To wannan sa jumhur suka kalla ga manzon Allah yayi ga wannan sannan kuma ku ci haka a baya yi. Shi za galiban a ka'idan malaman usulul fiqh ridwanullahi alaihi, idan ya zama da nassin da ya zamo ibada ne wa qaraha alaihi ihtimalat cewa khususiyya ne, to dole ne ya zamo bittisawi. Nassi na ibada idan wasu malamai suke da dawon khususiyya, to dole ne wanda nassi ya zamo bittisawi, bi ma'ana zai iya ɗaukar kowace kenan ba khususiyya. Kaga kamar suna suka ce za in suka ce khususiyya ne kenan a wannan sallar fakat Allah ya shawara sa'ir salawat ba zai yi. Ina ba ta fahimta. Allah to Allah ya sa kun dace alfarman Annabi Muhammad. Yace na gani anna ta'ifatan saffat ma'ahu, da ga wasu zarata wato kwamandoji bayakan Annabi Muhammad da ga sun yi sahu tare da shi. Malam dan Allah wanda bai ishe mu ji tsoron Allah ba san girman sallah a musulunci ba. A fagen yaki ba inda kana kai wa mutane suna kai maka. Abu biyu na daban tsoro, sallah da zikiri. Ka duba sahabban Annabi Muhammad ana kai hali ana gudu suna gudu ba, amma Allah sai mutu yake yi ga yana. Ya Ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullah. In kuka da abokan ba gaba, ku yi ƙoƙari ku ambata, sannan menene me za ku yi a lokacin ambatan Allah, zikiri Allah. Kada zuciyar da ba ta ambatan Allah mutacciyar zuciya. Sahabban Annabi Muhammad zakirai ne, ba za Allah zakiru. Kisa hadisin Bukhari, Ummul Mu'minin Aisha tana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli al-ahali. Shi manzo Allah ambatan Allah yake ko da yaushe. Tace hali ɗaya ne in ya shiga bayi, bayin ma fa in ya fito dan zaman kawai da aka yi a bayi ba a ambaci Allah ba. Yanzu Allah yana fitowa sai ya ce guduranaka Allah na tuba dan na zauna a bayi ban ambace ka ba. Kaga zikiri ba ƙaramin ibada ba. Zikiri babban abu ne. Shi yasa mu ai Allah mu riƙe hanyar bayin Allah. Yawaita ambatan Allah, yawaita bautar Allah. Kaga Abu Musa al-Ash'ari wajen rana ya zo Allah ya ce kai ya aka yi gaban ka aka faɗa na gan shi alamar jiran bai da kuɗin da yake zo zan bari in ba ka kanzun duniya. Kanzun min kunuzillah. Ke ne za ka ba ni ya Rasulullah? Ina ɗauka za ka ɗauko bandira ne. Ya ce a subhanallah wa bari ba ka la haula wala quwwata. Dauki la haula wala quwwata. Ina mata an bayyana. A to kaga a ce wanzu Allah ya nuna mana inda ake warwarewa. In tsanani ya tsanani ga ta inda ake komawa zikiri. Kan Abu Musa ko ya ɗauka, ai ko su nika aka warware. To Allah ya ba mu iko alfarman annabi kawai. To kaga wannan ya ce mene amma qa'idatun saffat ma'ahu. Wata qa'ifa ta zo sai ta hu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wa saffat ma'ahu wa saffat qa'ifatun wijah al-adu. Wasu kuma sai suka je suka fuskanci abokan gaba. A nan abin da ya kamata mu fahimta ba ana nufin waɗannan na sallah waɗancan suna kai hari ba ne, a'a an tsaya ne irin ana dafa. Ana dafo. Domin idan da sun je kai hari, to za a samu tafallun irin abin da ya faru a yaƙi da aka samu hazima. An daidaita a nan ya zama da kawai ana ganin kamar an ci yaƙin ne wasu suka sauko kawai sai ya zama da kafirai sun kullo ta bayan duka. Ina ba ta fahimta. To a'a a nan abin da ake nufi sun yi safu, sun yi suna dako ne har waɗannan bayan Allah su je ne su yi sallah da sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuɗa lugawiyya ala gafa wija shi da ne muqabil fuskanta kai da kai. Ina ba ta fahimta. Bi kasri wa yajuzu kuma bi dhammiha wija, saboda waɗannan kalmomi suna da wannan aluba kamar wikala ko da ce wakala ko wukala. Eh, jaiz kamar bilala, dalala, julala, rida'a, rada'a, ruda, duka waɗannan jaiz ina ba ta fahimta. Amma wija fuska biyu yake da shi, ko ka ce wija muqabil wato wanda yake fesin ɗinka, ko kuma wuja jaiz wannan bil ina ba ta mun bayyana. Allah shi ne nan malam yake gaya mana ga irin wuja fa salla billati ma'ahu rak'atan sallallahu alaihi wa sallam. Sai wa Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan da suka zo suka yi sallah a bayan shi suka ga za a yi sallar da ne kasu ne, domin alqur'ani yana gaya mana ko da in kan wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kuka ya tabbata ga yaki ga ku a halin matafiya babu laifi ku bai da sallah ta zama ƙasar. Ina ba ta an ita. To wanda ba yaki ba komai zai tafiya daga nan zuwa wani waje aka ce yayi ballan kuna waɗanda ina ba ta an ita. To shi ka annabi manzo Allah sai ya sallah raka'a ƙwaya ɗaya da su. Sun ba taɓa ta qa'iman manzo Allah bai sai yayi raka'a ɗaya da ya miƙe kawai sai ya tsaya ya shiru. Kaga shi yasa ake son sahabbai watan almajirai su zama kuma ne ko ba za masu ƙwaƙwalwa ba su wayewa. Kaga da cikin manzo Allah ya tsaya ya shi kawai sai suka kama suka sa raka'o'in su guda ɗaya. Ba kuma faɗa musu yayi mana farko. Ina fata mai ta sai sa a wasu mazhaban za ka ga idan za ka yi sallar su kawai za ka shiga ne ka kama. Mu mazhaban Imam Malik ce da wasu daga ciki a za ka wai ko hadisi manzo Allah ne kan wai ko ce mu mutanen Makka inna qawmu safri. Mu mutane ne matafiya. Ina fata an bayyana sai ka gaya mu.
Ina ba da mai da to manzo Allah na tsayawa ya shiru kawai sai suka kama suka. Kaga ba irin wancan kisa ta garin ku ko ya shiru zai kama wani ce to ni ai ba ni kadai nace maka amin ba. Ina ba ta fahimta. A to su sahabban Annabi Muhammad suna jin ya shiru kawai sai suka cika wa atamu li anfusihim, suka cika wannan sallar da kansu. Kuma suna gama wa sunnar saba, suna gama sallar suka juyo, suna juyowa su suka karɓa bene matakin tsaron, su kuma waɗannan suka juyo. Abin ban mamaki, har yaƙi ake sabon manzo Allah cikin sarki da alwala, har yaƙi cikin sarki da alwala. Domin za ka shiga babin ka kai ka dawo sai ka ga babin da aka ce maka sun je sun nemo ruwa sun alola sun je ɗin shiri. Wato wannan yana nuna maka wannan cewa na irin sanin dabarun yaƙi na sahabban. Duk yadda za a samu wani riƙe, kada a ce wani ya je neman ruwa an san shi, ko an je garin neman ruwa an gane babu da kaza. Domin in aka gane baka da ruwa sai a je a tsare, baka da abinci sai a hana shigo da abinci. Yunwa kawai ita ma yaƙi ne, man ya koka ba alga da yunwa ba abin da mutum zai yi. To amma kaga komai ana cikin shi. Ina fata an fahimta. Shi ne nan malam yake gaya mana. Sun ban sarafu fasaffu wujahal adu, su kuma da suka zo sai aka neme, sai aka yi extending, waɗancan suka dawo, su kuma suka je suka fuskanci bakan fama. Wajen a ƙa'idatu ukura, sai ya zama da wasu jama'a waɗanda suke fagen fama da su kuma sai suka juyo. Fa salla bihim raka'a, fa zala sallallahu alaihi wa sallam kuma sai ya raka'a ɗaya da su allati baqiyat min salatihi, wanda ita ce ta rabu daga sallarsa in yayi raka'a ɗaya da waɗansa. ثم ثبت جالسا bai ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raka'a ɗaya. Kaga ta ba da farkon ba su gane ba, da biyun ba ga su nan. Da ya zauna, kaga shi na biyu kenan abun shigo manzo Allah sai ya zauna. Da suka ji shiru shiru kawai sai suka tashi kuma shiga ko guda ɗaya. Da idan shi ne nan malam ke ce mana wa atammu li anfusihim, da kansu suka shigo raka'a ɗaya. Thumma sallama bihim, daga nan manzo Allah ya riga ya gama tahiyya sai ya sallama. Kaga kowanne ya samu fadlan jam'i. Duk mahimmancin yaki bai kai mahimmancin sallah. Duk mahimmancin ƙoƙari, duk abin da zaka bauta ma Allah da shi, in dai zaka wani an da sallah, Allah baya sallah. Imam Nawawi Allah ya ƙara masa yadda a cikin littafin At-Tibyan fi adab hamalatil Qur'an cewa yake yi da za ka zo kana karatun Alƙur'ani ba wai da saboda girman sallah ce ba sallah ba, kiran sallah ana aka fara ya waje ba sai ka dinga karatun Qur'ani da kabar. Idan ko ka ci gaba ya ce zunubi kake sallah. Allah kiran sallah kawai shi za ka yi mamaki ka ga ina ne hankalin mutum da tunanin shi yakan koma har mutum ya rinka tunanin wai zai iya sau ya kai wani matsayi a gun Allah, sallah ba ko wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa yake a rihda bi ayatina. Bilal ta ba da farin ciki da jin daɗi da annashuwa, me zai sa musu? Ya nuna musu lokacin sallah yayi. Zana cewa yake ju'ilat qurratu aini fi salat, ya ce lokacin da nake jin daɗin farin ciki, ya ce ba irin lokacin da na ga ina munajati da Allah, sallah Allah. Amma duk Allah ka duba yadda mu Allah ka duba irin tunani da ake zuba ba masa sannan ba komai ba ne, ba a damu a inganta ta ba. Ka duba ba wani sahabi mutum sala gudu akwai darussa sun duk a hadisin. Shi ba sahabin manzon Allah ne, ya ga yadda ake yi. Kila ba ya taɓa ganin sayyidina Jibril ya zo yana koyi yana tambayoyi akan sallah, amma ya zo ya sallah cikin gaggawa ba da ba. To Allah ya ce kaci, ba zo Allah ya ce idan ka la tusalli, ka ci kai sallah ba sallah kai ba. To amma ka duba yadda ake yadda ake kuma wai har mutum wai zai rinka yi yayi abu wanda ya taka shari'a ya saba wa Allah, amma kuma ya rinka nuna maka wannan ya kai wani matsayi ne. Wallahi komin matsayin ka ba ka taɓa zama, ba ka taɓa zama waliyin Allah da saɓon Allah, ba ka taɓa samun kusancin Allah da saɓa wa Allah da zunubi. Kai ba a shiga ba da Allah. To ya kamata mu gane Bautan Allah ya zama wajibi domin illar halittar kai. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Ko ba Allah ya faɗa ba? Ku yi ruku'u, ku yi wannan ibadar gaba ɗaya Allah ya yi talhisin da ya mai da mutum Allah. Ya kamata mu kula da wannan. Allah ya sa mun dace alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Lokacin baya.
To mu je hadisi da gaba. قال كتاب حدثني وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن قاسم بن محمد عن صالح بن خوات أن سهل بن أبي خيثمة حدثه أن صلاة الخوف أن يقوم الإمام ومعه طائفة من أصحابه وطائفة مواجهة للعدو، فيركع الإمام ركعة ويسجد بالذين معه ثم يقوم، فإذا استوى قائما ثبت وأتموا لأنفسهم الركعة الباقية، ثم يسلمون وينصرفون والإمام قائم فيكون ثم يكون وجاه العدو، ثم يقبل الآخرون الذين لم يصلوا فيكبرون وراء الإمام فيركع بهم الركعة ويسجد ثم يسلم فيقومون فيركعون لأنفسهم الركعة الباقية ثم يسلمون. Wannan asar Ubaidullah al-Laythi, Imam Yahya ya karɓo daga babban malamin musulunci shine Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga babban malami shine Yahya ibn Sa'id. Wannan Yahya ibn Sa'id ba al-Ansari ba ne galiban. Wannan akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari, akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Ina fata an fahimta. Shi kuma ya karɓo daga Al-Qasim bin Muhammad. Shi wannan Al-Qasim bin Muhammad din mun riga mun san shi ne jikan sayyidina Abubakar ridwanullahi alaihi, khalifatul muslimin ko. Shi kuma ya karɓo daga Salih bin Khawwat, wanda mun yi magana shi cikin isnadin da ya gabata ko. Allah shi kuma ya karɓo daga wane ne? Sahal ibn Abi Hasma, shi ne wanda muka ce a can an ce wanda ya sallah da Annabi, wasu malamai suka ce shi ne ba Imam Nawawi ce ba shi ba ne, domin baban shi ne. Da ya sa Imam Nawawi ya ce a ya za ku ce wani Sahal ne zai iya ruwaito wannan? To Allah ya yi wafati ta ɗan shekara 8 ne. Sai dai mu ce Sahal yana da mene gaba a wajen manzon Allah. Allah ya taimaki idanuwan shi ya yi tozali da sayyiduna Rasulullah. Allah ka azurta wannan kaga ya kuma zauna yana ɗan ƙarami yana ta'akkulin abin da manzon Allah ya ce masa. Amma ba zai iya ruwaitowa a ce a karɓar ruwayarsa a wannan lokaci. Gabanin su Abdullahi ibn Abbas kaga shi wayayye ne ba, saboda yana bayyana komai. Akwai hadisan da manzon Allah ba shi aka yi ba kamar ya kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya gulam inni u'allimuka kalimatin ihfaz Allah ya kaga ni amma za na kira shi da gulam, kaga wayayye yake da gina waye da waye. To wannan ne yasa Imam Nawawi ya ce a ba zai yi ba, saboda wannan kan dan shekara 8 manzo Allah ya rasu. Kaga kenan shekaran shi nawa ne ma lokacin da yake da waya ake iya bayyana sai ba ta fahimta. A to shi ne wannan ya ce shi ma din ya ce anna salat ibn Abi Hasma haddathahu anna salat al-khawf. Shi wannan sai da yake cewa kana muku yadda salatul khawf yake an yaquma al-imam wa ma'ahu ta'ifatun min ashab. Ba ta shi ne liman ya tashi a tare da liman din in zai fara kallon a samu wasu da mutane daga cikin sahabbai zai iya yiwuwa almajirai, ƴaƴa, mutanen anguwa da sauransu, duk wanda suke iya zuwa su ɗauki addini a wajen. Ke sa malaman anthropology in ka samu masu kyautatawa sukan ce ya su a wajen yadda suke masa yi da Rasulullahi kallo, sukan ce wannan shi ne fiyayyen ɗan adam da ya iya jagoranci. Ko kamar wasu masu insafi masu adalci daga cikin su. Kace duba yadda ya girmama yadda ya mace take da yadda manzo Allah ya mai da ita a addinin musulunci. Sai da ya zama da abin kyama, abin jefarwa, abin walakantarwa, abin girbewa, abin ƙaurace ba, amma sai da manzo Allah ya mai da namiji ya zama gobe za ta ya mace. In za ta yi tafiya sai ta yi mata, in za ta yi wata haka musulunci girma mata.
Suka ce abin ban mamaki alaƙar manzon Allah da albarka da sahabban nan fa akwai ƙarfi, akwai menene, akwai menene, akwai abin nan a ciki, amma manzon Allah bai taɓa ce musu almajiransa ba. Manzon Allah ballantana muridansa. Manzon Allah ce musu yake ashabi, abokaina. Abokan ne, abokan ne, amma kaga girmama bai ɗaukar karatu a gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa ce musu ba za ka taɓa ganin bayan da aka ce muka ra'u rasulillah ba, a'a, ko kuma a ce kudamu rasulillah, a'a, sai dai ashabi, abokaina. Kaga wai aboki, a ce asalin alaƙa tsakanin malami da ɗalibi soyayya ne da abota da taimakekeniya, domin akwai taimako ba. Kai kana ganin da ka zo ƙoƙari ne ka zo malami ya gaya maka, shi ma ba ka taimaka mishi kake. Mene dalili? Shi ilimi da wuya ana ga su mana idan ka san shi to fa ya waje ba sai ka sanar. Abin farin ciki ne ma ka samu wanda zai zo gaba. Duk za su Imam Malik suka iya jagoranci da suka yi ba su yi nisa da za mu zo ka sani. Yana a gaban shi ba za a faɗi hukunci ya faɗa sai na Imam Shafi'i ya ɗaga hannu. A gaban shi yake zaune shekara 9, amma zai ɗaga hannu ya ce amma ko ni ina da wani fahimta, ya ce ina jin ka. Ya kawo da hujja mai ƙarfi kuma a gaban Imam Malik ya sha. Can Imam Malik ya ce eh ƙwarai gaskiya na ku kai ba abin dubawa ne, amma rubuta ka ije ni wannan ga wani. Kaga yau fa bazar da Imam Malik ba ta haifar da duniya Imam Shafi'i. Abdurrahman ibn al-Qasim babban malami wanda Imam Sufyan da irin su Asadun Qur'an da sauransu ake cewa sun ruwaito wannan mudawwadatul kubra a gare shi. Annabi ya zo, amma da ya zama da sai da ya kai ba a gaban Imam Malik, yakan faɗa Imam Malik in ya faɗi hukunci kan ce Abdurrahman ibn al-Qasim da wajen shi kuma ya ce mere zai faɗa fahimtar shi ne, kuma da girmama malami duk in aka gama wannan shi ne kuma almajirin malam, shi ne mai malam wannan, shi ne mai malam wannan, malam ina farin ciki, ɗalibi ina farin ciki, gaba ɗaya sai Allah ya raya ilimi. To mu ka kalle da in ba dai kana neman zaman lafiya da ka hango ka ce ni muridin ne, in duk wanda kace kai abokai ai abokin ne, to daga ranar nan canjin fuska, in baka yi hankali ba ma muridan ki waje da kai. Ka gani? Ka lura da kyau ka ga yadda manzon Allah ya yi. Shi da galiban menene wani lokaci a inda ke samu sai ka rasa ko ɗalibi na da ƙoƙari yana jin tsoron ya tambaya. In ba dai ko aka a tozarta shi ko kuma kar ya zo ya samu koma baya. Sai ya zama da a samu ƙatuwar makaranta saboda rashin dawowa irin wannan sai ta haifar da ga sunan malamai ne ya isa su kai amfanar da duniya, amma ba abin da aka amfana da su. Sai sa babban malamin Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini ridwanullahi alaihi ya rubuta wani littafi mai kyau, wannan ko da zinarin a rubuta shi. Al-farq bayna at-tawadu'i wat tabawun. Yace akwai bambanci tsakanin tawazu, ka girmama mutum kai ba kaza kai kaza kai kaza, ba shi zai hana yana da fahimta wanda ya saba maka. Amma tamawud ka zo har abin da kai kanka cuta ne a gare ka, kana buƙatar tambaya, ka ƙi kai ta doke ka kanka kana wannan ƙofar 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 kana komawa da baya, ya ce wannan cuta ne ba a yi shi a gaban ka. Littafi ne Maulana Sharif ya rubuta. Yace a ba tawabu kuma ba tamawu cutar da kai ne wa manzo Allah kuma ya hada ya kawo hadisi cewa irin sahabi wanda ya zo ya note note maza na ta tambayi abin da za ka yi. Wani lokaci in ya fito wani lokaci da ya ce kai ka ku ƙara su ta irin wannan, ya ce ni ɗin da kuka gani ƴar matan mace ce wacce take cin kadidi dan ya natsar da su. Amma ai ba ɗaya ba ɗaya ba ne. Ina ba ta fahimta, ya kamata mun ba mu rinka kyakkyawar fahimta ba hadisi. Kuma har yanzu akwai wani abu da mutanen mu ba su fahimta ba. Akwai bambanci a wajen malamai tsakanin ihtiramun ra'ayi da qabulin ra'ayi. Zan iya zuwa ina da saɓani da kai da shawara ka faɗi abu in girmama ka in ce a wanda ya faɗi kaza ya yi ƙoƙari Allah ya masa rahama kaza kaza, amma malamai sun saba mishi da kaza da kaza, sai in wuce. Shi ko qabulin ra'ayi na girmama ne kuma na karɓa na ya zan bauta wa Allah shi.
To ihtiramul ra'ayi shine ka girmama mutum, ka yi mishi addu'a da sauransu, amma ga fahimtar shi ga fahimtar ba. Wannan shine manhajin ilimi, shine manhajin bayan Allah. Babu inda ilimi ya taɓa tabbata da kiran wani magabaci da tsine mishi da kafirta shi da menene da menene da rantsarar sai wallahi da na kuma shi, ko ina kwance ne ko ina wannan. Sai ga shi littafan shi ma baka iya karantawa ba shi. Littafan shi ma baka iya karantawa. Domin me? Wa man shakku ilman inda ahli masahib. Zaki zai zama ba ilimin Allah. Ka girma mutum iya girmamawa, ka saba da cewa shi ba. Kisa ina bayan da awar wani mutum wani daga cikin ƴaƴan shekul Islam a Kibba Balali, wata rana ya yi lakta sai da ya awa ɗaya da wani abu. Ina faɗin Ibn Taymiyya kaza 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 kaza, ya ce kaza a kan sufaye, ya ce kaza. Duk ya gama ya ce duk wannan ba shi ba ne, in ya da shi Allah ya gafarta shi kuma Allah ya gafarta. Ba shi kenan. Shi kenan. Ina ba ta fahimta. Wannan shi ne manhajin bayan Allah, amma a sa maka aika tura muku a waya zage zage an wuce bayan Allah an koma kan sahabban Annabi. To me ya rage? Mala'iku ya rage? Me ya rage kuma? An ce su ba mutanen kirki ba ne, daidai ne, daidai ne. Ba da kun bayan an jira kan a rasul ba ne da zuwa ba. Ba a ya je hidima ga annabi ba, ba a ya je mai Allah. To mu mun ji mun karanta hadisai da duk sun ce ya hidima, kuma duk ihu da hargowar da shi a faru ba yake yi bai kawo hadisi ɗaya da ya ce ya kora cewa a bai ba annabi hidima ba. Bai ba ba duk ihu da hargowar ka tsaya ka sauraron shi da kyau, ba za ka ga ya kawo maka hadisi, kuma duk wanda zai kawo din zai kawo wani cewa fa ina tabbatar ma Anas bin Malik ya zauna gidan Annabi. Ya kamata don Allah mu samu natsuwa, mu samu kyakkyawan tunani da manhaji mai kyau na ilimi. Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A ba yake cewa anna salatul khawf an yaquma al-imam wa ma'ahu ta'ifa. Shi Allah yake cewa salatul khawf shine liman ya tashi tare da shi kuma da wasu daga cikin mabiyansa ko sahabbansa. Wa ta'ifatul muwajahatu lil adu, wasu kuma daga ciki suna fuskantar abokan gaba, ba wai suna tattaki ba, a'a sun yi daku suna sauraro. Fayarfa al-imamu raka'atan wa yasjudu lil ladina ma'ahu, haka nan Imamu liman sai ya musu raka'a ɗaya, ya ruku'u, ya sujjadu duka irin abin da ake buƙata a raka'a yayi. Thumma yaqul, sannan ya ɗaga, kenan ya ɗaga daga sujjada ta biyu ko? Fa idan tawa qa'iman sabata, da ya tsaya can to ba zai kawo ko Fatiha ba, sai ya tsaya ya shi. Su kuma daga nan me zai faru? Wa atimmu li anfusihim ar-rak'ata al-baqiya, su kuma zai cika wannan raka'a ɗayan da liman ya rage. Ina fata an fahimta. Allah ta ce sun bai sallimuna wa yusarrifu, idan sun gama sai su sallama su juyo. Wal Imamu qa'imun, wannan jumla jumla haliya ala baqi. Kaga duk sun za su tafi a baki, liman yana wani hali, gina tsaye, gina sauraron wasan da za su. Fa yakunu wujahal adu, idan suka gama sai su je su kuma su dafan abokan gaba, su wanda suka samu raka'a ɗaya sun ci ko sallar su raka'a ɗaya, kaga sun samu biyu. A nan ne ya halatta liman ka saba mishi. Domin liman bai san ya sallama, ya yi sallama ne a nan? Kaga bai ce assalamu alaikum ba, a nan ga ma mu zai riga liman cewa assalamu alaikum. Bai yasa? Saboda hala ce khassa, wanda wannan hali ce ta daban wanda shari'a ta ringanta. To haka ba ka zo ka ce ai siyasa akan wannan ba, bari in je kawai in bi mai sallah, shi ke nan kai kana bin sallah ba ne na jiya, ni kuma yanzu zan yi sallar isha, kawai bari in bi ka dinga sallah aka abu ne. A'a, ba zai yi ba. Ai manzo Allah ba ya taɓa yin sallah ba mu ya riga ki sallama, ko kuma ya ce a'a kai yanzu da zaka yi sallar magariba raka'a ko zaka yi raka'a huɗu, sallar isha raka'a huɗu, bi magariba zan yi raka'a uku, kaga da kayi uku shi ke nan ni kuma sai in wace. Ba ai ba ba za ka ce za ka yi kiyasi ba. In kai kiyasi da wannan sunan shi a usuli da ne kiyasu ba al-fariq, abin da kai kiyasi sunan shi shirme. An fahimta? Yawa shi ne nan malam yake gaya mana. Ko ba a yin kiyasi da irin wannan. A su mai salimu da sarki.
Fa yakunu wajah al-adu thumma yuqbilu al-akharun alladhina lam yusallu fa yukabbiruna wara'a al-imam. Sannan sai su kuma wanda suke dakotar sai su zo sai su bi liman sallah, shi kuma fa yukabbiru bihim raka'a wa yasju, sai kabbara, shi kuma daga nan zai fara karatun Fatiha, in sallan bayyana ne, in sallar asirce ne. Allah wa yusallimu, sannan ya sallama. Fa yaqumun, su kuma sai su tashi bayan sa'un li anfusihim a raka'atan baqiya, su sannan sai su tashi su ƙaro raka'a ɗaya. Daga nan kuma sun mai sallimu, za su jira shi ne sai ya gama, sai ya ce assalamu alaikum. A nan su kuma za su ce tunda mun riga shi ba, ko mun tsaya ko kai tsaya kawai shi ne da an yi sallama. A'a, in suka ce za su sallama kafin shi sun yi kuskure, raka'ar sallar za ta ɓaci. Dole tun da ya saurare su sai an tsaya an saurare shi. Kaga a nan hadisin idan ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, zai dawo ya aiki. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lura da yanayi, in Allah ya yarda nan za mu dakata. A kafin mu yi wannan, akwai ɗan uwa na babban zai ba da gudunmuwa a wannan halka, Malam Lawan Shehu Aliyu. Haka ko? Sai shi Allah ya taimake shi da rashin lafiya na tsawon lokaci. Wanda iyayen da mu Allah ya taimake su. Wallahi abin ya kai an kashi yanzu da asibitin musulmi. Allah ya sanya shi a cikin kasuwa, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya yi mishi wannan fitina. Allah ya sa ya zama kafara a gare mu ma da kuma uwa da kuke fama da zaɓen Allah ya ba su lafiya. Duk wanda ke da marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya yi wannan fitina. Allah ya yi kafara a gare su. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan yan uwa, in Allah ya kai mu, duk da gaskiya mu musamman a wajen wasu malamai ba, a misali ta na kamar ƙasar Misra, su sai ranar Litinin ne ma 9 ga wata. Wasu suna ta takwas ga wata, amma dai yau galiban gaskiya 7 ne. Ranar Litinin nan mai zuwa su yi ƙoƙari, akwai azumi wanda ake yin shi na Tasu'a, sannan kuma da Ashura, kenan akwai Litinin, akwai Talata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sa ran Allah ya zamo kankaran zunubin shekara. Wasu malaman ma suka ce biyu Allah zai kankare da wannan azumin guda. Ya kamata a yi ƙoƙari a yawaita bautan Allah, ka kalli girman Allah, ka bauta ma Allah, ka bar mai haushi da hayaniya da shirme da ihu da yaga riga da menene ko mai ba za mu yi ba, menene ba, menene ba mu yarda ba ne ko ba mu yarda ne ba, dukkan rabu da su Allah. Waɗannan ba addinin Allah take ba, suna bauta masu son zuciyarsu ne da sarrafa. Ya kamata a kula, wanda ya tabbata da Annabi Muhammad, hadisai duk sun tabbata. Don haka ba ka jiran wani, in ka je lahira Allah zai maka hisabi da iyayenka ba za a kira ka abu. Kai da Allah zai maka hisabi. To dan me za ka tsaya wani mutum kan shi ya ce maka wai kar ka bauta ma Allah saboda kokonto, wanda in ka ce mishi to mene dalili ka ga ka ne duk abin da za a kawo maka akan waɗannan hadisin gaba ɗaya akwalin malaman tarihi ne wanda ƙarya ya cika a ciki, ko kuma a'a gaba ɗaya wanda an ji an saurari shi wancan ne bai faganniyar ɗan tamoran abin da ya faɗa yake ne shi ke nan, kuma sai mutum ya zo wai abin da ya ji daga kan da ya je kwafi ya san kuma ya zo yana yaɗawa, shi da shi ya zama malami. Kai ka san wannan bai ma san inda tashin ilimi ba. To ya kamata to Allah kan mu wasa da ibada, kan mu wasa da ibada. Allah ya ce ina sa ran Allah ya kasu ya saka wannan azumi ta zo kafaran zunubi ne na shekara. Idan haka mai zai sa ka tsaya ka saurari Allah ya ba mu sa'a alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah. Da. To wai in aka zo ana sallah ko misali especially sallar magariba, a zo ana yin sallah mutum ya ce wai shi suna majalisi ne, Don haka in sai musu magana su ce suna yaban wanda ya zo da sallah ne, wannan aikin banza ne, shirme ne da jahilci kuma. Domin wanda ya zo da sallah shi ya ce a bar komi a je a yi sallah, kuma shari'ar shi ne ta ce a bar komi sallah ya fi komi. To shi kenan sai ka ɗauki yabo sai dai yake da sallah. Yaya Imamu Nawawi ka duba cikin at-Tibyan cewa yi har karatun Qur'ani akwai abin da yake Qur'ani an ce ka bari kakkai saboda girman sallah. Kiran sallah fa ba wai ana yin sallah. To sannan mutum ya ce wai yabo shi ne zai in kana yabon annabi abu ne mai kyau, amma ka ɗauke shi ka ce wai a ce ga sallah ka ce wai a'a kana yabon wanda ya zo da sallah ne, shi ma wanda ya zo da sallah da zai ganka a haka wallahi ba ruwan shi da kai. Sai ya yiwuwa bayan Allah. Wani za haɗu da wani babban bawan Allah wanda ya zauna gaban babban bawan Allah, Allah ya gafarta masa, Sheikh Aliyu Harazi. Yace wata rana a gidansa an zo an yi irin wannan. Yana nan suna alola suna sallah ya ji wani bawan Allah kawai ana sallah yana ta wannan majalisi. Yace tun da yake bai taɓa ganin faɗan tashin hankali irin da wannan rana. Litinin ya zo ce wallahi ko magana da kai ba zan yi. Ya faɗa, ya faɗa. Kawai kuna walakanta addini, kuna so zartar da addini, ya ban da zai da ba annabi wannan. To amma yanzu misali abin da za ka yi sai ka gani wanda zai wannan aiki aika ba sai masa ba shi shekari a ranar. Kaga ba ruwan shi kuma, ko kuma kila ba ka samu kasidan da ake yaban shi. Da ba ruwan shi. Kaga wannan zai nuna maka bayan Allah daban inda suke doka daban inda mabiyan wasu suka doka daban. Wasu da domin akwai na ƙwarai amma babu wani aiki. Ka duba girman sallah a cikin juma'a ne Allah ke idan nudiya li salati yawm juma'a sai Allah ya ce ni da fas'au ila zikrillahi wa dharu fas'au komai ne ke maka watsar ka koma wannan ambatan a wannan bautan Allah aka yi. Sai za mu a mazhaban Imam Malik da liman zai hawo ya zo yana tsira ko kuma kai ka ba wani liman ne kace za ka daura aure ko ka daura ba ka daura ba. Kaga girman aure ko a musulunci. Ka kullun ciniki kuka daura a iya ɓata shi. Ya kamata mu kula. To Allah mu kula da ibada, mu kula. Su ma masu yin wannan Allah ya shirya da su ya ganar da su. Alfarman Annabi Muhammad. Da. To, mutumin ne mala Awal yana tafiya ne mutum matafi sai ya zo sai ya ga ana sallah a daidai lokaci. Ga shi ga salloli a kan kuma ga limamin da yake sallah a gun shi ba ƙasar wani ne cika wa imami yake mutum ne. To shi ya zai to malam Awal a nan akwai abin dubawa. Mu a mazhaban Imam Malik idan sallar ki ta ce guda ta kai guda shida a kan kaga ta kai shida, to zai iya idan wannan sallar ta kasance ma daidai sallar idan ya so daidai yana da alwala da sauransu zai iya yin wannan sallar sannan daga baya wa rana. Amma ƙasa da haka ba zai yiwu ba sai ya jero waɗannan sallar sannan ya zo yi. Sannan abu na biyu idan ya zamana kai mai sallar safaru mai sallar ƙasar idan ka bi mai wanda mazaunin gida ne to sai baka cika sallah. Sai ga Ummul mu'minin Aisha take wannan. Ita ce in dai ban gaji ba to ni da na ba na yin ƙasar kawai sai in cika sallah. Amma abin da aka fi so kai ne yin ƙasar kai ga mazaunin gida. Idan ko ba haka ba to kowa ya tsaya a kullum shi, da ya ƙasar ya ƙasar shi da ya cika sallar shi. Kowanne ya tabbata sunna a rayuwarsa. Ina ba mun fahimta. A kan mu manta ga matsalar nan a cikin tafiya shi ba irin wannan. Amma dai abin da jumhur suka tafiya a kan shi duk mai ƙasar da ya koyi da mai mazaunin gida to cika sallah ya wata a kan shi. Ina ba mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Abin da kuma samu sallah mai jami'ar abin da ba iya. A ba sani ba. Allah ya samu dace, Allah ya wada, Allah ya samu yarda, Allah ya tsayar da mu gidan azabarsa. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.